Gaya yana da mata ko yana da mata, yana da ɗa ko yana da 'ya'ya, da lafiyar ma gashi an kulle mu, an hana mu neman abinci. Ina kira ga masu shugabancin ƙasar nan su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. A ƙyale bayan Allah su je su yi kasuwanci, su nemo abinci. A ƙyale bayan Allah su tai gona su yi noma. A ƙyale bayan Allah su je su yi kiwon dabbobi. Mu samu dabbobi, mu ci nama, mu sha nono, mu sha madara. Ba daidai ba ne ba a kulle mutane a hana su yin motsi. Yanzu ai an fara ruwan bazara, yanzu aka ce mutane an kulle su an hana su shiga da fita, lokacin shuka ya zo ya shige, abinda muke ci yanzu ai na noman bara ne. To in ba a noma ba bana, kafin baɗi muka cinye abinda muka noma a wancan shekara, me za a ci kenan a ƙasar? Ba haɗari? Wallahi in ba a gyara ba, mutum yana gidansa za a shigo cikin gidan. Ya jama'a, a ji tausayin bayan Allah. Ya ku masu mulki, ya ku masu dukiya, ku ji tausayin bayan Allah. Ya wanda ya ci ya rage, ya ji tausayin wanda bai samu abin da zai ci ba yanzu. Ku ji tausayi ya jama'a. Wallahi kyanwa ce aka ɗaure ta aka hana ta abinci. Annabi ya ce Allah ya la'ani wannan matar da ta hana kyanwar cin abinci, ta ƙi ta sake ta ta je ta yi kiwo, Allah ya sanya ta a jahannama. Annabi Muhammadu ne ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce mana wata mata kuma karuwa ce, yar iska, ba ta da sana'a illa zina, ana biyan ta kuɗi. Kishirwa ta same ta, tana da biya, sai ga rijiya gefen titi, ba guga, ta zauna ta cire hufunta, ta ɗau abin nan mayafin da ta maida shi shine igiya, ta ɗaura jikin wannan kufi, ta sanya a cikin rijiya, ta ɗebo ruwa ta sha. Allah ya kusa mata da kishirwa. Kan ta bar wurin sai ga kare ya zo yana lallage zai ci ƙasa don tsananin kishirwa. Ya ta ce abin har ta tafi, sai ta juyo ta ce abin da ya same ni fa shi ya sami karen nan. Sai ta dawo ta sake cire hufunta, ta ɗaura, ta ɗebo ruwa, ta bai karen ya sha ya ƙoshi. Sai Allah ce ya gafarta mata duk laifinta. To in ya zan an ji tausayin kare, kowa san kare cikin dabbobi wanda Allah ya hana mu mu ci, kare na kan gaba. Wanda aka hana mu mu kiyo, kare na kan gaba. Amma gashi an tausaya mai an samu aljanna. To me kake tsammani wanda ya ji tausayin dan adam? Inda abin da abin da ya fi aljanna ai da an bashi. Dan haka ku tausaya, ku tausaya, ya ku masu mulki, ku tausaya. Ko ba mu muka zaɓe ku ba, ko da ku sojoji ne, wanda soja ba ƙuri'a kowa, to ko da soja ne yake yin abin da yake yin nan, wallahi bai kyauta ba. Ba na wanda mu muka jefa mai ƙuri'a, kuma dan Allah zai ba da hisabi da mu da ku. Na'am, a ba laifin su nemi musa'ada, taimakon gina ya mina da amina abinci.